Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na 8. Abba ne ya dakatar da duk wani maganganu da ake yi tare da cewa yanzu dai a yi haƙuri. Yarima, yanzu dai a yi haƙuri, ka bari su wuce, ki bari yanzu ke ki yi haƙuri su wuce, kin ji ko? Zan yi miki bayanin yadda aka yi auren nan, ba laifin mijinki ba ne ba, ki yi haƙuri. Abba dai na ɓata lokacinka da bata haƙuri dan sai an kawo Faisal amaryarsa a yau ba a gobe ba, ba a aure ne ke aka aure ki da zaki kawo mana hauka a nan? Dariya suka ji ta kece da ita, kana ta ce, Abba, rabu da waɗannan mutanen da kake musu kallon alli, wanda kake wa alli kallon gawayi. To ni ce daidai da su. Kallon Yarima Ali ta yi kana ta ce, kai bari ka ji in gaya maka, ɓata wa kanku lokaci kuke yi, don wallahi ko mutanen duniyar nan za su haɗu a wannan wurin, wannan najasa ba za ta shigo mini gidan nan ba, banza mai fuska biyu. Tas tas suka ji saukar marin da sai da ilahirin masarautar Yola ta amsa, dukansu juyowa suka yi a razane. Jamil ne babban ɗan Yarima Saddam ya zo a zuciya zai mari Yasmin wai tana yi wa yayan baban shi rashin kunya. Ya ɗaga hannu kenan ta riƙe shi, shine fa shi ya samu nashi rabon marin wanda ya jaza masa mutuwar kunne da ido. Juyawa suka yi gare ta jin tana magana kamar haka: ka iya takunka a gabana domin bana ɗaukar reni, meye na wani saurin zuwa dukana bayan ko uban naka ba ƙyale shi zan yi ba. Dadi da tun ɗazu ake ta yin magana ya kasa cewa komai, sai yanzu ya yi magana tare da cewa, yanzu dan Allah a bar wannan abin, duk ku daina wannan abin a gaban ƙananan yara. Wannan ai shirme ne ma. Juyawa wurin Galadima yayi ya ce, Abba, ni a gani na aje a kira mijin nasu, shi zai kashe wannan wutar. Eh haka ne, gaskiya a kira shi. A'a Abdulkarim, kar ka soma wannan kuskuren, ka sani kiran Faisal da zaka yi a wurin nan shine mafi munin kuskure da zaka yi na biyu a rayuwarka. Ka dai na farko, amma kar ka soma na biyun. Da kallo suke binta cikin tsantsar mamakin furucinta, shi ko Galadima yanzu ya ƙara gaskata zargin shi. Yarima Munir ne ya ce, yaya a bar shi ba sai an kira shi ba, yanzu meye mafita? Mafita ɗaya ce kuma tana wurina. Muna jin ki, gaya mana mafitar, cewar Galadima. Mafita ita ce a haɗa mini kan mutanen masarautar nan wuri ɗaya, akwai abin da zan yi. Shikenan, kai Fawaz a yi sanarwar mitin ɗin gaggawa yanzu nan. To an gama. Ku ku wuce ɗakin taron, ga nan zuwa ni da takawa. Yana kaiwa nan ya juya zuwa cikin shashin mai martaba, su ko duk aka ɗunguma zuwa meeting room. Kamar yadda suka saba, Yasmin tana nan a tsaye, amma me ko da aka buɗe ɗakin taron suna shiga suka ganta zaune tana zaman jiran su. Habba wa ai da yawan su kowannen su ba su shigo ba, suka kwasa a guje yayin da wasu suka kame wuri ɗaya suna kallon ikon Allah. Mai martaba ne ya shigo, sauran mutanen fada sai Fulani da sako ya isar wa yanzu, waɗanda suka gudu ma aka kira su, duk an haɗa ilahirin jama'ar masarautar Yola gaba ɗaya. Galadima ne gyaran murya kana ya buɗe taro da addu'a, sannan ya dubi Yasmin ya ce, to duk ga mun haɗu muna sauraron ki. Mikewa tsaye ta yi tana duba Fulani ta ce, Khadija, yau ne ranar da zan gaya miki, zan zo ki bani tarihin masarautar ku domin warware kullun zaren da yake faruwa a cikin masarautar nan da abawa. Nisa Fulani ta yi kana ta ce, hakika a tarihin wannan masarautar kowa da ke nan ya san shi, waɗanda ba su sani ba kuma na san suna so su sani. To ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Ta fara kamar haka. Tarihin masarautar Yola. Masarautar Yola masarauta ce mai ɗimbin tarihi da zumunci, masarautar da babu bare a cikinta. Sarki Anas Habibullah shine sarkin da na fara sanin masarautar Yola a kanta, wato mahaifin mai martaba na yanzu. Sarki Anas Habibullah sarki ne mai adalci da son talakawansa, kuma shi kaɗai ne yake a gun iyayensa, yana da mata ɗaya kursum, yana da yara guda biyu. Habibullah wanda ya ci sunan mahaifinsa, sai kuma Aminullah. Habibullah da Aminullah sun taso cikin so da ƙaunar juna, inda ba wanda ke son ɓacin ran ɗan uwansa. A haka suka taso cikin kulawa da tarbiyyar iyayensu, har suka girma suka mallaki hankalin kansu har suka kai lokacin aure. Sarki Anas Habibullah da ya zaɓa musu matan aure 'ya'yan aminan shi, wato Sarkin Katsina, sai ya gama komai na auren kana ya gaya musu ma. Habibullah ya shiga tashin hankali matuƙa domin yana da wacce yake so har ya je gidan iyayenta. Gaya wa mahaifin nashi yayi damuwarsa, amma sai ya ki amincewa da hakan, ya ƙara tayar da hankalin Habibullah hakan kuwa. Ya shiga damuwa sosai har hakan ya kai shi ga mawuyacin ciwo. Ganin halin da ya shiga ne yasa Kursim yi wa mijin nata magana akan kar su sa ɗan nasu ya shiga cikin halin da bai kamata ba saboda auren da baya so. Hakan yasa sarki ya amincewa da auren Habibullah.
Hakan yasa sarki amincewa da auren da Habibullah ke son yi, amma da sharaɗi sai dai ya aure su baki ɗaya. A haka Habibullah ya amince ba dan ya so ba, sai dan ya yi wa mahaifin nashi biyayya. An saka ranar aurensa shi da ɗan uwansa nan da watanni 3 masu zuwa, yayin da iyayen wanda zai aura suka saka wata 2. Kowa ya amince da hakan. Wata 2 na cika aka ɗaura auren Habibullah Anas Habibullah da Khadija Kamis. Bayan wata 1 aka kuma ɗaura aurensa na biyu. Aka haɗa da na ƙaninsa, inda suka auri yaya da ƙanwa, amma ubansu ne ɗaya, kowa uwa da tasa. An ɗaura auren Habibullah da Jamila, Aminullah da Zakiya. An kawo amarin gidan mazajen su yayin da Jamila ta tarar da Khadija. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda babu wani abin da ke shiga tsakanin Khadija da Jamila, kowa harkar gaban sa take yi. Zakiya ma tana shashanta ba ta shiga lamarin su domin ita ma ba wani shiri suke yi da yayar tata ba. Ana cikin haka ne Khadija ta samu ciki, zo ku ga murna wurin Habibullah da iyayensa. Yayin da bacin rai da bakin cikin wannan ciki ya rufe Jamila ruf. Suna nan dai a haka har ciki ya isa haihuwa, aka haifi ɗa namiji kyakkyawan gaske. Faɗin farin cikin wannan ahali bata lokaci ne. Ranar suna yaro ya ci sunan Abdulkarim. Abdulkarim ya taso cikin so da kulawar iyayensa da kakanninsa yayin da yake fuskantar wata muguwar tsana a wurin Jamila. Ana nan a haka har Abdulkarim ya yi shekara 2 a duniya, sa'an nan Jamila ta samu ciki, yayin da Khadija ma ta kuma samun wani cikin, a tare suka haihu kuma duk suka sami 'ya'ya maza. Khadija ta haifi Manir, Jamila ta haifi Aliyu. Bayan shekaru 15 kamun wannan lokacin abubuwa da dama sun faru, ciki har da rasuwar sarki Anas Habibullah da naɗa sabon sarki wato Habibullah, duk da bai so hakan ba. Kanansa ya so a bawa amma ya ce ba zai yi sarauta ba alhalin yayan shi yana raye. Shi yasa da aka naɗa Habibullah sarki, shi kuwa Aminullah aka bashi Galadima. Amma kayan mulkin masarautar an neme su sama da ƙasa an rasa. Zobe da hatimi kawai aka gani, amma sandar shaidar mulki da takobi sun bata kuma har yanzu ba a gansu ba. Wannan naɗin sarautar ya yi wa Jamila baƙin ciki ba kaɗan ba, domin ta so mijinta ya amshi sarautar, amma ya ƙi, wanda yin hakan sai da suka samu saɓani da shi. Khadija da Jamila kuwa kowannensu ya sake haihuwa. Khadija ta sake haihuwar Kamil, Jamila Saddam. Yanzu Khadija tana da yara uku kenan, Abdulkarim, Manir, Khalil. Jamila kuwa biyu, Ali da Saddam. Zakiya kuwa yaranta huɗu, Zainab, Aisha, Asiya sai Sadiq. Wayannan yaran sun taso cikin so da ƙaunar junansu. Daga baya ne Gimbiya Jamila ta dasa wa 'ya'yanta ƙiyayyar 'yan uwansu. A haka dai aka zauna har suka girma da wannan ƙiyayyar a cikin zukatansu. Wata ranar Laraba, ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba har numfashi na ya yanke, ita ce ranar da aka ɗaura musu aure, domin a ranar Abdulkarim, Sarki Abdulkarim mutuwa ce kaɗai bai yi ba a wannan rana, sai da yayi wata 8 yana cikin halin jinya. Mun yi yawon asibiti har mun gode Allah, amma kamar ƙara ciwon ake yi. Ciwon da muka rasa mafarinsa sai da Malam Ahmad ya bashi taimako kana Allah ya bashi lafiya, kuma ya ce sai sun bar masarautar nan zai warke baki ɗaya. Haka ko aka yi, suka haɗa inasu inasu shi da matarsa suka bar ƙasar baki ɗaya, ba su suka dawo ba sai da suka shekara 9 a can. Duk yacce zai dawo mai martaba ne yake hana shi dawowa, ko da suka dawo da ɗansu kyakkyawa dan amma fa daren farko da suka kwana a masarautar nan a ranar ciwon Abdulkarim ya dawo sabo. Mun shiga tashin hankali matuƙa, matarsa ta kira Malam Ahmad ta gaya masa, amma ya ce muddin zai kwana a cikin masarautar to ba zai samu lafiya ba. Shi yasa mai martaba tattara su ya mayar da su Abuja, can ya sama musu aiki. Shi da zuwa Yola fa daga shekara sai shekara. To kun ji abin da na sani a cikin tarihin nan namu. Kowa wurin yayi tsida ana sauraro domin dukka yaran su babu wanda ya san wannan labarin, manya ne kawai suka sani. Bilkisu ce ta fara magana kamar haka: hakika ba yadda za a yi Abdulkarim ya kwanta lafiya a masarautar nan, amma yanzu kamun na ce komai ina Jamila? Tana asibiti, cewar Fawaz, a zo aje aje a zo da ita. Tashi Fawaz yayi da shi da Hafsat da Fauzan suka fito, basu jima ba ko minti 30 basu yi da tafiya ba sai ga su sun dawo ɗauke da Gimbiya Jamila, duk jikinta a nannaɗe da bandeji saboda ruwan marurai da take yi. Ajiye ta suka yi can nesa da mutane kaɗan suka koma suka zauna gefe. Ruwa Bilkisu ta ce a bata, cikin hanzari Fulani da ke kanta ta jona mata ruwan ta kawo mata. Karɓa ta yi ta fara karanto addu'o'in kariya da sihiri. Ta kai tsawon awa 2 tana yi, kana ta bawa Hafsa ta ce ta je ta bata ta sha, sauran ta shafe mata jikinta da shi. Haka ko aka yi, yadda Hafsat ta gama mata sai ko wani kurajen su fara bacewa kamar a mafarki, sai da suka bace ɓatkana ta ce duk su taso su je lambun masarautar. Tashi suka yi baki ɗaya suna biye da ita, sun yi tafiya mai tsayi kana ta ce su tsaya a nan. Fauzan da Fawaz da Galadima da mai martaba suka biyo ta. Ma musu kuwa suka yi hakan a hakan dan su yanzu kawai kallon ikon Allah suke yi, sai da suka kai can ƙuryar lambun inda ba mai zuwa wurin kana suka yi wurin wata tsohuwar rijiya. Ƙarasawa ta yi wajen rijiyar nan ita kaɗai, kana ta duka ta saka hannu a cikin wannan rijiyar mai zurfin gaske kamar tasa a cikin kwano, sai ga ta ta fito da sandar mulkin masarautar Yola da takobi tare da wata katuwar laya naɗe tare da su. Ai cikin matsanancin mamaki da al'ajabi mai martaba da Galadima ke kallonta. Karasowa ta yi wurin su ta kwance layar ta bawa Galadima sandar da takobi, ta riƙe layar a hannunta. Juyawa ta yi ta bar wurin ta nufi shashin Abdulkarim. Haka suka mara mata baya, tana zuwa ta wuce tsakiyar falon sa daidai wurin wani gilas center da ke wurin. Janye gilas ɗin ta yi, kana ta ce wa Fawaz ya je ya nemo mata mabigi, za ta ɓalla tiles ɗin da ke wurin. To ya ce, kana ya juya cikin hanzari. Ko minti 10 bai yi bata tafiya ba sai gashi da wani katon mabigi, su uku suka ɗauko shi, da shi da Fawaz da Ma'aruf. A haka suka kawo shi niki niki. Hannu ta saka za ta karɓa, Galadima ya ce, da kin bari ki nuna musu inda kike so a bige sai su yi. Ko kalansa bata yi ba, ta karɓa da hannunta ta shiga bige wurin, sai da ta yi haƙa mai zurfin gaske. Har sun fara tunanin ko ba komai a nan, ita ce take ganin kamar akwai wani abu. Tunaninsu ne ya tsaya cak saboda ganin wani hayaƙi ya fara fita daga cikin ramin da take gani. Bata fasa ba, haka ta ci gaba da bugun wurin da take yi. Ta kai minti 30 tana yi, sannan ta ɗago ta dube su a burkice. Su ma duk sun zuba ido ita suke kallo. Ku ɗan kauce gefe gaba ɗayan ku, amma banda Jamila. Masu saurare, a nan zamu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.